Don haka ɗaya daga cikin abin da ke hana Allah ba zai karɓi sallah ba shine idan sharaɗi bai cika ba. Idan mutum ya yi sallah bai suturta al'aura ba, sallarsa ba ta yi ba. Idan mutum ya yi sallah bai fuskanci alƙibla ba, sallarsa ba ta yi ba. Idan mutum ya yi sallah babu tsarki, sallarsa ba ta yi ba. Waɗannan duka mene ne? Sharuɗa ne. To amma akwai wani wuri kuma da ba zai ba sharaɗi ya rusa ba. Shine mutum kuma ya yi abin da yake iya sa sallan min haithu zatuha za a iya ce ta yi, amma shi kuma Allah baya son irin na wane. Saboda wane ya yi abu kaza sai a samu mani. Kun tuna da mani? Sharaɗi ya cika, sababi ya cika, rukuni ya cika, amma akwai mani, sai Allah ya ce ba zai karɓa ba saboda mani. Shine kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya je wajen boka, kuna fahimta? Ko da bai gaskata ba, ya je wajen boka da zaɓin ransa ba don dole aka yi shi ba, to zai yi sallah kwana 40 ba za a karɓa ba. Ya nuna cewa shi bai cancanci a karɓi sallarsa ba ne, shi yasa Allah ba zai karɓa ba. Ya rusa sharaɗi ne? Ya rusa rukuni? Ya rusa sababi? Me ya jawo? Mani'a. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan lam tuqbal salatuhu 40 yawm. Zai yi kwana 40 yana sallah ba za a karɓa ba, kuma dole sai ya yi sallah. In bai yi ba kuma sai a kama shi da laifin wancan kuma da laifin ƙin yin sallah. In kuma ya yi sallah sai a kama shi da laifin wancan kaɗai, amma ba za a kama shi da laifin rashin yin sallah ba, saboda sallah tana jawo sikeli ya cika, sai a ƙi bashi saboda kar ya cika masa sikeli. Ina fata an fahimta. Bai kafurta ba tun da bai gaskata shi ba. Idan kika raka wata wurin boka ko kai ka raka wani, sai ka je, ashe haka ne bokan yake dawa, kawai ka gani ne, kai baka gaskata ba, sai ka dawo, to za ka yi sallah kwana 40 ba karɓa ba. Idan kuma ka gaskata shi ko ka tambaye shi, ko da bai baka magani ko laƙani ka zo ka sa ba, nan kuma ka kafurta daga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji shi, shi ya faɗa. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane bambancin? Don haka idan aka zama ne sai zama ba za a karɓa ba, ba don saboda babu sharaɗi ba. Amma a nan ba za a karɓa ba ne, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha, saboda me? Saboda an samu rashin sharaɗi. An fahimta ko? Sannan kuma wani hadisin yana nuna mana cewa duk wanda ya tuna cewa ya yi hadasi ko da yaushe ne, amma kuma ya sallah aka, to ya koma ya je ya sake sallah, ya koma ya je ya sake tsarki kafin ya yi sallah. Idan da asuba da ka tashi kana da janaba, sai ka manta kana da janaba, sai kai sallah asuba, kai sallah azhar, kai la'asar, kai magariba, kai isha, sai ka zo zaka kwanta, sai ka tuna ai ka tashi da janaba, na yi wanka? Eh, na yi wanka, amma wankan ofis ne, wankan zuwa makaranta ne, ai ban yi wankan janaba ba, ni ban ma san, ban ma tuna ina da janaba ba, sai yanzu ka tuna. To wannan sallolin duk ba su yi ba, saboda la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Sai ka tashi ka yi wanka, sai ka yi sallar asuba, ka yi azahar, ka yi la'asar, ka yi magariba, ka yi isha'i, saboda dama baka yi su ba, saboda la yaqbalu Allahu. An fahimci wannan? Haka idan ka idar da sallah sai ka tuna baka da alola, to shi ma sallarka bata yi ba, sai ka je ka sake alola, sannan kuma daga baya ka zo ka sake sallah. An fahimci wannan? Amma hadasi kashi biyu ne. Hadasi kashi biyu, akwai alhadathul akbar, akwai al-asghar, akwai babba, akwai ƙarami. Al-akbar shine wanda ba walwala kawai zaka yi ba, kar ka je hatta ya tawadda, a'a, hatta ya tasil, saboda Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, ya ce kuma hatta tagtasilu, wancan sai an yi wanka. Amma idan ƙarami ne, to idan aka yi alwala kawai shi ke. Idan har da bawali sai an yi tsarki. Wannan duk mun koyar a cikin kitabut tahara, amma an gane? Sannan akwai hadasi, akwai kuma khabar. Alkhabar shine kazanta. Kazanta ka taka a kafarka, Ƙazanta ta fitsari ko najasa ya taɓa jikinka ko inda za ka yi sallah ko ya taɓa tufafinka, to wannan shi kuma sai an wanke. Amma shi idan har ka riga ka yi sallar daga baya ka tuna, to nan ba sai ka sake ba. Amma idan ka tuna kana cikin sallar, sai ka tsaya sai ka je ka wanke. Idan a hula ne ko a babbar riga sai ka cire ka ci gaba da sallar. Idan a safa ne sai ka cire, ko a takalmi sai ka cire, ko a kan buzu sai ka sauka a kai. Amma idan ba zai yiwu ba a cire a yi, sai dai a tsaya, to sai ka tsaya sai ka wanke ka dawo ka sake. Amma idan ka riga ka yi sallah ya wuce. An fahimci wannan? Sai abu na ƙarshe shine idan kuma ka yi na alolan, kai baka da alola kuma baka da kuma kana da janaba, sai ka zo ka ja mutane sallah, sai ka zo ka tuna cewa ai akwai baka da tsarki ka yi wannan sallah. To mun ce sallar ka sai ka sake a baya ko? To sallar ma mun kafa shi wannan ba sai sun sake ba. Ko ka zo ka gaya musu an yi sallama ya ka tashi ka ce jama'a za mu sake sallah saboda alola ta ƙare, ya ku ce masa kai ka jiyo, mu kan mun yi sallah tsaf saboda mu muna da tsarki. Saboda la yaqbalu Allahu salata ahadikum, sai kuma ahadikum kana da tsarki, wannan shine ahadikum, sai je ya sake. Duk wanda ya sallah ya tuna cewa yana da janaba, yana da waye, yana da mutane, ba ma sai ya gawa kowa ba, ya je ya wankansa ko ya alolarsa salon alum, ya zo ya kabara ya sake sallah. Duk waɗanda suka bi shi sallar su ta yi. An gane bambancin? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.